Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu bibiyar Zamani Media, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Zamani Maduban Al'umma. Kamar yadda kuka sani, shirin Zamani Maduban Al'umma shiri ne wanda yake shiga cikin al'umma gari kwararo kwararo domin ya ji abin da halin da al'umma take ciki, wanda ya danganci addinin su, al'adunsu, hidindimunsu, shagulgulansu da abin da ya kama da haka. A wannan shirin na wannan makon mun kewaya ne a ainihin za mu kewaya ne a ainihin tashoshin sufuri domin mu ji halin da ake ciki dangane da direbobi da fasinjoji akan halin da ake ciki na jaye tallafin man fetur. Sai ku biyo mu domin ganin wainar da za a toya. So bayyana mana suna.
Sunana Ismail Soja. Ni ne sakatare a nan Liyafa Roundabout, Katarda Branch.
So to ya harkar sufuri take a duba da halin da ake ciki na jaye tallafin man fetur?
To, harkar sufuri dai gabaki ɗaya sai dai haƙuri, amma alhamdulillah ana yi cikin kwanciyar hankali saboda dai yanayin yadda ya kama a ƙasa haka muke binta. A gaskiya tallafin mai zare shi ya taɓa mutane da dama, har fasinja ma, saboda dole a ƙara kuɗin mota. To amma kuma babu abin da aka fasa, ana yi da iya gwargwado cikin godiyar Allah.
Na san da cewa wannan zara tambani wannan tallafin man fetur ya shafi ainihin hudar ku ta sufuri a jihar Katsina, ba ma a jihar Katsina ba, da sauran wurare a Najeriya. So kamar wane ƙalubale ne kuke fuskanta, ko in ce abin da ya jawo maku sakamakon zare wannan tasha ta Katarda?
Eh to, ba ma tasha ta Katarda kaɗai ba, kowace tasha ma wannan zara tallafi ya shahi ta, kamar yadda gama ya shahi fasinjoji, ya shahi direbobi da kuma sauran kai har kanikawa ma. Saboda dukkan sufurin ma ya ɗan rage, ba kamar yadda ake yi da ba. Saboda ka dai ga yanzu misali idan mutum zai yi lodi, abin da yake ɗan haɗawa da yanzu bai haɗa shi. To ana dai ɗan zuwa ne kada a ce an zauna, a je a ɗan samo wani abinci da wanda za su ci da iyali su a direbobi. Fasinja ma wanda ke biyan 700 da ko 1000 zuwa Malumfashi, yanzu Malumfashi wurin 1000 da wani abu, 1700 da 800 da 900 har 2000 wani wuri. Sai KSTA su ne suka ɗan rage kuɗi, su ma sun ƙara. To kaga abin gabaki ɗaya sai dai haƙuri kawai gabaki ɗaya. Da fasinja da direba da bakanike da kai ko ma wa ka sani ma abin ya shafai. Har yaran ƙananu da matan aure da kowa ma, ba ma tasha kaɗai ba.
Ɓangaren gwamnati a matakin jiha ko a matakin ƙasa, national level kenan, akwai tallafi ko kuma abin da suka tanadar ma talakawa a kowane ɓangare sakamakon zare tallafin man fetur. Nan ya al'amarin yake ciki, abin ya iso muku koko?
Gaskiya mu dai nan ba wani labari. Ba mu da labarin komi. Muna dai ji ana hiɗi, to sai dai muna kyautata zaton in wani wuri sun samu ma muna kyautata zaton mu samu in ana yi. In ma ba mu samu ba wasu suka samu ma dai alhamdulillah, sauƙin nasu zai shahe mu. Amma mu dai nan gaskiya babu wani tallafi ko kuma wani abu da aka kawo mu.
Bisa ƙiyasi a yasa za ka iya ƙiyastawa kafin janye tallafin man fetur, kun iya wannan tasha kun iya tada kamar a bisa ƙiyasi motoci nawa a kullum?
Eh to, yanzu da aka zare tallafin mai ko To kafin a zare kowane layi ana iya tada mota 30, 40.
Kafin a zare. Layi ne kenan, layi ke.
Kamar layin Kano, layin Malumfashi, layin Kankiya, Caranci da Kankiya da gidan mutum ɗaya layi ɗaya ne. Malumfashi a abun da ya Zaria da Kaduna haka layi ɗaya ne. Sai akwai Musa Matazu. Ka gane, da Maraban Musa su ma layi ɗaya ne, sai layin Kano. To duk layin da ka sani yanzu ana iya raba kashi uku ma na motocin da suke tashi can baya, yanzu a ce kashi ɗaya ke tashi.
Da in kuna ta 30, yanzu da wuya 10 su tashi kenan.
Da na gama maka kaɗan ne 30, ana tara 50. To yanzu ba wuce a tara 15, 20, in ta ɗan kyau 25 zuwa 30. Sai irin kamar ana yanayin fasinja haka. Duk da yake dai ka san yanayi, duk yadda ake cikin yanayin Allah Subhanahu wa ta'ala ya buɗa ma, ba bai da za a yi sai ka samu.
So ku a ganin ku wane shawara za ku ba gwamnati na dawo da hanyar sufuri gadan-gadan, tunda dai tallafin na riga an janye shi?
Gaskiya ne. To shawara dai ta ɗaya ɗaya ce ko kuma biyu wadda dai zan iya badawa ni, duk da an riga an zare tallafin mai kuma gaskiya ba mu da labari na maido tallafin mai. Da zai yiwu da Allah zai taimaka, su ma su taimaka gwamnati mai tallafin mai ya dawo, ko kuma a ɗan ƙara ɗan zabge wani abu daga cikin yadda yake yanzu, to da an samu a haka. In kuma ba a samu ba, to ya kamata su ma gwamnati su tsaya su diba da su da magoya bayan su da masu ba su shawara, su kawo wata shawara wadda za a samu sauƙi ta hanyoyi da dama. Musamman ina so ka gane, Zara tallafin mai ba wai sufuri kaɗai ya shafa ba, dan dai kawai an tambaye ni kan sufuri.
Kan sufuri ba.
Amma common yanzu abinci in ka bincika ka diba ya ƙara bisa ga yadda yake kashi biyu ko uku. To ni dai ina magana akan sufurin.
Sufuri dama kan shi.
Na ɗaya dai, in maido tallafin mai bai samu ba, to muna kira ga gwamnati da ta kawo hanyoyin da ya kamata, saboda su suka sani. Ba mu za mu ba shawara mu ce kaza ya kamata su yi ba ko kaza ya kamata su yi ba. Suna da ilimin su da masu ilimi a cikin su, su diba su ga abin da ya kamata talakawa su samu sauƙi. Saboda mafi yawanci da direbobi da su 'yan kamasho da kanikawa gabaki ɗaya sun dogara ga Allah ne ko sun dogara ga mota. To dukkan su ta nan suke samu suna cin abinci, su kai ma iyalansu da 'ya'yansu da sauran 'yan uwa da suke neman taimako. To muna kira gare su su taimaka, Allah ya taimaka musu, su kawo musu hanyoyi da ya kamata a ce sun tallafa mu. Mu ma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya samu mu bi hanyoyin da za mu ɗan zazzabge wasu abubuwa wanda fasinja zai samu sauƙi, da kuma motoci za su ci gaba da yawo da zirga-zirga, yadda kanikawa su ma za su samu abin da za su nemi abinci su kai ma iyalansu.
Masha Allah. Muna
Assalamu alaikum, za mu so mu ji sunanka.
Sunana Abdulazizu Adamu Ɗan Dagoro.
Ok, wace sana'a kuke yi a nan wurin ta tashin da?
Sana'ar tuƙi.
Sana'a tuƙi, ok, kai direba ne kenan.
Ni direba ne.
Ok, kasantuwa janye tallafin man fetur da ya faru a ƙasar Najeriya.
Na.
Ya taɓa wurare da yawa, ba mu san ko ya taɓa wannan tasha taku ba.
Gaskiya ya taɓa mu.
A cikin wani irin taɓawa ya muku? Shin ya taɓa ku ta wurin fasinjoji ne ko ya taɓa ku a ta wurin biyan kuɗi ku sa mai kafin ku je inda kuke?
Ya taɓa mu wurin biyan kuɗi mu sa mai da kuma wurin ɗan raunin fasinjan ma duka baki ɗaya an samu.
Shin da a ina kuke, shin da daga ina da ina kake zuwa kai fasinja?
Ina kaiwa Kano, ina kaiwa Malumfashi, ina kaiwa Huntuwa, ina zuwa Kankiya, Caranci, gidan mutum ɗaya.
Har yanzu kuma duk kana zuwa wannan wuraren da kake zuwa?
Har yanzu duk muna zuwa.
To yaya samun fasinja zuwa wuraren yanzu?
To samun fasinjan dai yanzu kaga tun safe nake ni na har yanzu ba ban samu ba.
A da ya kake samun fasinja kamar sai zuwa yanzu?
Kaman da safe in muka hito mukan ɗauka mu je mu dawo wajen azahar. Kuma wajen kamar yanzu mun koma mu dawo kamar cikin dare ƙarfe 9 ko ƙarfe 10.
To yanzu kuma yaya yanayin fasinja yake?
To yanzu yanayin fasinjan sawu ɗayan ma sai a wuni ma bai a samu ba.
Shin yau kenan akwai yiwuwar za ka samu fasinja?
Wallahi babu. A yau dai kan ba za a samu ba.
To yaya maganar sa mai kuma za ku tafi wuraren da kuke zuwa?
To maganar sa mai kuma farko kamar gidan mutum ɗaya mukan sha man ₦3,000 da mu je mu dawo. Kuma mukan ɗauka 500. Yanzu kuma mukan sha man 10,000 mu je mu dawo. Wani lokaci ma he ma a wuce na 10,000 ma. Kuma in ka tafi ba garanti ba ne ka samo lodi, kana iya kai dare can baka dawo ba, kuma in baka samo lodi ba to shikenan sai dai a ce Allah sauƙa.
Shin wani kira gare ka ga gwamnatin da ta taimake ku? Shin kana ganin kamar dawo da tallafin man fetur ko kuma kawo muku ta hanya za ta fi ingantuwa akan wannan yanayi da ake ciki?
Kiran da nake ma gwamnati ta duba lamarin da al'umma suke ciki yanzu, ɓangaren kamar mu ɓangaren mu da ke sana'ar tuƙi. Tunda shi ne sana'ata, shi zan yi magana ɓangaren shi da kuma ma dukkan ɓangarori na rayuwar al'umma. Sha'anin man nan dai ya taɓa ko'ina. Kowa yana jin abin da yake ji a harkokin mai a yanzu. Domin Allah, saboda haka muna kira ga gwamnati a duba wannan lamari, abin da ya kamata ya yiwu a kawo ma mutane sassauci saboda tsadar rayuwa, to a duba shi a kawo shi. Muna addu'a haka.
Gwamnati tana ba da naira 25,000 biyar wacce za ta tallafa wa mutane domin su rage raɗaɗin da ake ciki na janye tallafin man fetur. Shin ko kuma ya zo muku nan wuraren?
Wallahi ban taɓa samu ba.
Kenan ne tashar naku baka ji labarin wani wanda ya samu wannan ba?
Ba Wani dai ban taɓa samu ba wanda ya ji ya samu daga nan dai.
To tabbas na san an ce wasu ma har an tuttura musu na wata 3, za a ba su na November, za a ba su na December, za a ba su October, November, December. Wato har wannan watanni sun wuce, mun shiga cikin watan Janairu kenan yanzu. Shin kuma gashi ka ce ba baka ba, ana ta kuma cewa kamar an ba da. A ganin ka ya zaka alakanta wannan abu?
To da yake ni abin da zan alakanta da shi ban da rabo ne bai kawo gare ni ba. Amma na ji labarin ana badawa, amma ni dai domin Allah ban taɓa samu ba. Sai dai nan gaba muna sa ran in Allah ya sa muna da rabo kuma mu samu.
To mun gode ƙwarai malam, insha
Tunda abu ne to masha Allah.
Islam, sunana Ziyawala Kabir Sani Kafin Soli.
Ok, to mun zo tashar mota kuma mun iske ka za ka yi tafi.
Gaskiya ne wannan.
Mun zo ne muna so mu ji mu yi firar da ki da jama'a, mu ji kuma yanayin da janye tallafin fetur ya sa mutane.
Shin kuma fasinjoji, wannan janye tallafin fetur ya taɓa ku?
Gaskiya janye tallafin man fetur a Najeriya ba ƙaramin bala'i ba ne. Wannan ya wuce tallafi, ya kai fagen inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakamakon talaka, komi kan talaka yake karewa. Abinda muke biyan ₦200, 150, yanzu ta kai ₦1,500 zuwa nan da Kafin Soli.
Shin a can kwanakan baya na kuke zuwa Kafin su, daga nan zuwa Kafin Soli?
₦200, 150.
Yanzu kuma kuke biyan naira nawa?
₦1,000, 1,200. Wannan bala'i da me kama?
Shin kai matafi ne ko da yaushe, koko na sai lokaci lokaci kake tafiya?
A kullun zan zo, a kullun zan koma.
Zuwa Kafin Soli kenan?
Zuwa Kafin Soli insha Allah.
To yanzu yaya zaka kira gwamnati zuwa ga wannan janye tallafin fetur da ya jawo ma?
To, ita gwamnati dai ya kamata ta duba. Sakamakon mai da abubuwan da take yi ba wanda take mawa ba, talaka take mawa gaskiya. Ya kamata a taimaki talaka. Maganar janye tallafin man fetur bai kamata ba, talaka aka janye mawa. Dawa tsada, gero tsada, masara tsada, mota tsada, mai tsada, rayuwa tsada, da mai talaka zai ji?
A lokacin da aka janye wannan tallafin fetur, wasu 'yan Najeriya da yawa mun ga suna ta murna kan cewa tabbas za a samu wani armashi daga baya. Shin kai baka cikin wani mutane da suka wannan murna?
Kada Allah ya ƙara haɗa ni da ma'in ma ga makamantan wannan mutane, sakamakon mi ba masu kishin talaka ba ne ba, ba suna yi ba ne dan Allah.
Ba ka ganin shugaban kasa bayan ya janye tallafin man fetur ɗin nan ya kawo wani tsari na ba ₦25,000 biyar na wata 3?
Yo, ai akwai wanda ke da ɗa 23 bai da ₦300 da zai ci abinci.
To wannan 25,000 ba za ta rage mishi raɗaɗi ba?
Babu abin da za ta rage ma ɗan Najeriya cikin wannan bala'in da aka jewa shi. 23,000 ko 100,000 aka ba talaka wannan lokaci da muke ciki, ba a taimaki talaka ba, cutar shi aka yi.
Wani kira gare ka ga gwamnatin tarayya?
Ya kamata gwamnatin tarayya ta tsaya ta duba ta taimaki mutane. Talaka na cikin halin haulayi, kana gidanka baka sha ba, a masana'antarka baka sha ba, a kasuwa baka sha ba. Muna cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata gwamnatin tarayya ta jiha su taimaka su duba yanayin da talaka yake a ciki.
Masu kallo da bibiyan mu, kun ji dai ainihin yadda muka zanta da al'umma a tashar Liyafa NATO dangane da halin da ake ciki na harkar sufuri, inda muka zanta da direbobi da kuma fasinjoji. Kowa ya kun ji abubuwan da muka tattauna a kansu da firar da muka yi a kansu. Ku tarbe mu a wani shirin domin jin wani shiri za mu zo muku da shi a mako na gaba. Wassalamu alaikum.